Amma irin mudun Kaduna da irin mudun da Abuja, irin mudun Kebbi State, su da yake mudun su bai kai namu ba, za ta kance ₦1,800 da naira 20. Mu muna sayan mai da ita, amma ana sayar ma mutum daga bakin tiya 1 ne zuwa tiya 40.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da haka, sannun mu da haɗuwa a wannan unguwa ta Zawiya a Kwari, wato wurin da ake hada-hada da sayar da shinkafa. Kamar da kuke gani, a nan ne kusan za a iya cewa hedkwatar shinkafa ta garin Gusau, wanda a nan ne ake casa ta. Kuna iya jin karar injinuna masu casar shinkafa. Kuma a nan ne kusan za a iya cewa dilolin shinkafa suke na wannan jiha ta Zamfara, tunda wannan wuri yana bayar da shinkafa kusan da za a iya cewa ake amfani da ita kusan gabaki ɗaya a birnin Gusau. A yau, a kuma daidai wannan rana, a daidai wannan lokacin, muna shaidar wani bawan Allah ne, wani ɗan kasuwa wanda ake ce ma Alhaji Umar Ibrahim, wanda ya rage farashin shinkafa. Kamar yadda muka sani, ana sai da shinkafa a naira 4,200, wani wuri da 300, har wani wuri da 500 a garin Gusau, wanda ya ce daga gobe idan Allah ya kai muna rai, albarkacin shigowar watan da aka yi yayin halitta ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam, za a riƙa sai da ita wannan shinkafa casassa gyararra a naira 3,500. Wato ya zabtare kusan a iya cewa naira 1,000 a wani farashi, 800 a wani farashi, 700 a wani farashi. Kuma ya ce za a ci gaba da sai da ita wannan shinkafa daga yanzu har zuwa kwanaki 12 masu zuwa, domin murnar ganin wannan wata na da aka yi halitta ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar da kuke gani dai, wannan shinkafa ce kusan ko ina kuka diba a wannan wuri ana gyara, ana casawa. Kuma wannan kamfani nashi kusan shi ke kula da wannan casa da ake ci gaba da yi. So muna fatar 'yan kasuwa a Zamfara, 'yan kasuwa a Gusau, 'yan kasuwa a wasu garuruwa za su yi koyi da wannan bawan Allah, ganin cewa ya sauƙaƙa, ya raga. Cikakken zantawa da muka yi da shi wannan Alhaji Umar Ibrahim, mai wannan kamfani na wannan shinkafa wadda take a Kwari na shiyar unguwar Zawiya a garin Gusau, jihar Zamfara, dangane da dalilin shi da yasa ya rage wannan farashi albarkacin shigowar wannan wata na da aka yi hiyayyen halitta ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka da alkhairi.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Sunana Alhaji Umar Ibrahim, wanda an kahi sani da Kadimu Shurafa. Na tara 'yan jarida don in taya musulmin duniya murna na zagayowar watan haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda a matsayina na masoyin annabi kuma mai bi a cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mai tausayi da koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda dukkan wanda ya tausaya ma al'umma annabi ne ya koya a ciki. Shine na ga ya kamata mu yi abun da ake cewa soyayya annabi aikace. Ina so in saukar da farashi na shinkafa daga naira 4,200 zuwa naira 3,500 daga gobe 9 ga watan 9 har zuwa 23 ga watan 9, wanda kwana 12 nan gaba, don nuna murna da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ina son in jawo hankalin 'yan kasuwa 'yan uwana da su yi koyi irin wannan niya a cikin hidimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma ina jawo hankalin masu shirya maulidayya da su haɓakar da kyautarsu da hidimarsu a cikin abinci, la'akari da halin da Al'ummar musulmi take ciki na matsananciyar rayuwa. Sannan ina taya kowa murna, musamman sharifai jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda nake khadimin su, wanda na khadimin shurafa. Kuma ina roƙon Allah da ya kawo mana zaman lafiya jihar Zamfara da Najeriya da duniyar musulunci gaba ɗaya, ya saukan mu, ya ɗauke mana tsanani, ya kawo mana sauƙi, ya yaye mana dukkan abin da ya tsanance mu, ya kawo mana sauƙi, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Hadimin Shurafa, Masu sauraron mu za su so su san, shin wannan saukar da farashi bana ka fara yi ko kuma ka taɓa yi can baya?
Na'am. Eh, wannan shekara ta uku annan ina yi, amma dai ban taɓa gayyato 'yan jarida ba irin haka sai wannan shekara.
Haka nan ma za a so a san a kowace rana tiya nawa za a yi riƙa sayan ma kowane mutum, sannan kowane mutum za a ba ko akwai sai mutum ya kawo ɗan sharuɗa ko ka'idoji kafin a sayan mashi?
A dukkan wanda yake ƙarƙashin la ilaha illallahu ana sayan mai da wannan niya shinkafa, da duk wanda yake ma masoyan annabi ne, mu muna sayan mai da ita, amma ana sayar ma mutum daga bakin tiya 1 ne zuwa tiya 40. Mutum ɗaya shi aka ba, kuma bai hana gobe ya dawo a bashi. Amma saukar da farashin ya kasance naira 3,500 irin tiyan mu ta jihar Zamfara, da irin mudun mu na Sokoto, da irin mudun mu na Kano. Amma irin mudun Kaduna da irin mudun da Abuja, irin mudun Kebbi State, su da yake mudun su bai kai namu ba, za ta kance naira 1,800 da naira 20.
To a ƙarshe za mu so mu ji wanda yake wajen jihar Zamfara idan yana son ya amfana da wannan a matsayin shi na masoyan annabi, akwai wani tanadi da aka yi domin ganin cewa wanda ke wajen jiha ko a yan yini iya jihar Zamfara a wannan lokaci kafin daga baya a faɗaɗa?
A gaskiya Najeriya ne yanzu. Najeriya ne, ko ina ana kaiwa, kowace wanda mun kai don Najeriya, duk inda mutum ya kaso kuma ana kai mashi. Sai dai ya zamanta transfer ɗin shi zai biya.
Akwai adadin shinkafa da zaka abin nan da ita ko har dai yawan na adadin kwanakin 12?
A ba adadi, duk yadda mutum kaso ana bashi, bakin dai buhu guda aka bayawa, amma har tsawon kwana 12 za a ci gaba da wannan.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakarwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.